الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 19 ga watan Shawwal, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Professor Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 45. Wancan zaman da ya gabata, kusan mun tsaya ne akan wasu darussa wanda suke cikin haduwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙabilu a ƙoƙarinsa na ganin cewa ya tallata musu musulunci, sannan kuma sun karɓi, sannan kuma sun kuma ɗauki nauyin ba shi kariya da kuma mafaka. Mun ga mun ambaci darussa da dama da suka ƙunshi wannan ƙoƙari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama daga shi kansa yadda Qurayshawa suke ta faɗi tashi domin su ga cewa sun ɓata wannan aiki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da zai fuskanci mai ƙoƙarin kawo gyara, musamman ma idan ya tashi kawo gyara a cikin al'ummar da ta daɗe ta taso akan abin da yake ba daidai ba, take ɗaukar sa cewa shine daidai. Sannan kuma da haɗuwar shi kansa alfanun haɗuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ƙabilun, ko da ba su musulunta ba, wannan zai zamanto ya sanya musu shakka akan abin da suke imani da shi, wanda kila kafin lokacin ba su taɓa jin wata tambaya ba ko kuma wani abin da zai girgiza musu imaninsu akan wannan abin. Sannan kuma za kuma su je za su ƙara yaɗa batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai zamanto kamar an tallata musulunci ne a kyauta, da dai sauran darussa wanda dai duk mun yi magana akan su. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 7 daga cikin darussan da za mu amfani da su wajen wannan ƙoƙari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace thiqatur rasul sallallahu alaihi wasallam bi nasrillahi ja'alathu la yai'as wa la yamal wa yad'abu fi nashri ad-da'wa, fa hadhihi qabilatun tarudduhu wa tilka la tastami'u ilayhi wa ukhra taqulu qaumuhu a'rafu wa a'lamu bihi. Wannan ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake na ƙoƙarin kiran al'ummomi ko kabilu zuwa ga musulunci, wannan yana nuna mana thiqatur rasul sallallahu alaihi wasallam bi nasrihi, wato yardar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nasarar Allah, ja'alatu la ya'as wa la yamal. Wannan yardar da yayi da cewa lalle Allah subhanahu wataala zai bashi nasara, wannan tasa baya kosawa kuma sannan baya gajiyawa, baya kuma fitar da rai. Wa yad'abu fi nashri da'wati, wannan kuma tasa kuma ya kuma ƙara ƙwazo da himma wajen yaɗa wannan da'awa. Yace fa hadhihi qabilatun tarudduhu, wannan kabila sai ta ki ta saurare shi ta mayar da shi, ma'ana ta ki karɓar sa kenan. Wa tilka la tastami'u ilayhi, waccan kuma ba ta sauraron sa. Wa ukhra taqulu qaumuhu a'lamu bihi, wata kuma sai ta ce ai mutanansa su ne suka fi kowa saninsa da halinsa, ma'ana tunda har mutanensa suka ƙi amincewa da shi, to kuma babu dalilin da zai sa mu amince da shi. Wannan shine darasi na 7 wanda kusan a wancan zaman mun ɗan yi magana a kansa. A taƙaice yadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi tashi, yake ta ƙoƙarin ganin cewa ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da yaƙini da cewa lalle zai samu nasarar Allah subhanahu wataala. Samun wannan yaƙinin ne da kuma samun wannan yardar da kuma wannan tabbacin da yake da shi daga Allah subhanahu wataala, wannan ce ta sa ya zamanto baya kosawa, baya gajiyawa, duk abin da zai fuskance shi, wanda inda wani ne to da tuni ma zai gajiya ko ya kosa ya ma watsar da harkar gaba ɗaya.
To amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da Allah, ya kuma imani da shi cewa lalle zai bashi nasara ko mun daren dadewa, wannan ta sa wannan ta ƙara masa kaimi, ya zamanto baya gajiyawa wajen bibiyar waɗannan kabilun. A baya kusan duk mun yi magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce yadda wannan amincewa da kuma yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita ga Allah ta bayyana a ma wurare da dama sosai, wanda ita wannan amincewar ɗin ko kuma wannan yarda da alƙawarin Allah da kuma mutum ya sanya tabbas cewa lalle Allah subhanahu wataala zai bashi nasara, wannan za a iya cewa kusan shine kamar ƙashin bayan kowace da'awa. Ƙashin bayan kowace da'awa shine mutum ya yarda da Allah, kuma sannan ya dinga halatto sunnonin Allah subhanahu wataala wajen sauya abubuwa, kuma sannan kuma ya san cewa kuma nasara ba lokaci guda take samuwa ba, nasara takan tare ne a hankali a hankali, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Yanzu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faruwa da shi, idan muka ɗauka za mu ga cewa kusan nasara ce take taruwa a hankali a hankali. Tun sanda ya fara da'awar shi kadai ya fara, wasu ɗaiɗaiku suka dinga musulunta har ya zamanto an yawa sosai, yawan da ya firgita Qurayshawa. Dalilin da ya sa Qurayshawa suka ɗauki mataki akan sahabbai, wannan dalilin ta sa sahabbai suka yi hijira. Wannan hijirar tasu kuma ta yi sanadiyar musuluntar sarkin wata daula guda. Sannan kuma gefe guda kuma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da da'awar tasa. Wannan da'awar tasa kuma ta fantsama a cikin kabilu a hankali a hankali, ya zamanto wasu kabilu wasu su ana samun waɗanda suke karɓar wannan da'awar, har aka kai matakin da mutanen Madina aka samu farko mutum ɗaya, mutum biyu suka karɓa, daga baya wasu mutum shida suka zo suka karɓa, daga nan kuma aka samu mutum 12, daga mutum 12 haka haka dai adadin yayi ta ƙaruwa har aka kai zuwa ga yin hijira zuwa garin Madina. Shi ma yin hijira zuwa garin Madina ba ana zuwa ba ne ba kuma komai ya zamanto ya daidaita ba, sai ya zamanto an shiga kamar wani sabon babi kenan, aka shiga fafatawa da munafukai na cikin gida da kuma mushrikan cikin gida, haka nan ma kuma da afuwan Yahudawa na wanda suke zaune a garin Madina. Daga nan kuma aka tafi kuma matakin fafata da mushrikai waɗanda suke wajen Madina, aka zo aka yaƙe-yaƙe, wannan yaƙin sai nasara, wani yaƙin kuma ya zamanto ba a samu cikakken nasara ba. Haka aka yi ta tafiya har sai ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, wanda ƙarshe a nan abin da za a fita da shi a nan shine cewa nasara ba a samun ta a lokaci guda, sai dai zaka iya cewa kusan a hankali a hankali take taruwa. Zaka iya kamanta ta da kamar ka ce mutum ne ya zo ya tara bokiti a inda ruwa yake ɗaga, a hankali a hankali yau da gobe idan mutum ya bar wannan bokitin, nan da nan zai ga wannan bokitin zuwa wani lokaci ya cika, ya cika. Amma to don haka haka ita ma nasara take, ba lokaci guda take zuwa ba. Mun ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ƙarfafa sahabbansa, yana sa musu cewa lalle lalle Allah subhanahu wataala yana tare da su, kuma lalle lalle kuwa nasara, lalle kuwa nasara, lalle kuwa nasara za ta zo. Hadisin mafi misalin hadisi wanda a wancan zaman mun ba da shi shine hadisin Adi ibn Hatim, sanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya kuma ya ga yanayin mutane da ake ciki, ya har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, kila abin da zai sa ka ki sha'awar wannan addinin shine zaka ga mutane, shine ke buƙatuwar mutanen wannan addinin, ko kuma kila talaucinsu da kuma yin tsananin rayuwa da suke ciki. Sai manzon Allah sai yake ga mai cewa wallahi lalle wannan al'amarin zai cika har sai matafiyi ya yi tafiya tun daga garin Sana'a har zuwa Hadramaut ba tare da yana tsoron kowa ba sai Allah, sannan kuma da shanu da kura akan wannan ɗinsa, akan awakinsa. Sai yake cewa lakinnakum tasta'jilun, sai dai kuma ku ɗin kuma kuna gaggawa ne. Afwan, wannan manzo Allah ne ke ga sahabbansa ba Adi ibn Hatim ba. Shi ma Adi ibn Hatim shi ma akwai wata riwaya wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, yake ce masa za a zo lokacin da mace ita kaɗai za ta yi tafiya tun daga garin kusan tun daga nan cikin ƙasar Larabawa har zuwa nan garin Hira, ba ta jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. Wannan kusan duk abu ne wanda yake nuni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana da tabbas cewa lalle Allah zai bashi nasara, kuma hakan ta tabbata. Haka nan kuma lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, wanda a zahiri sahabbai sun ga cewa kusan sulhun kamar an kware su ne, kuma kusan kamar an danne su ne, an nuna musu an zalunce su. Amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga musu cewa inni rasulullah wa lan yudayyani, cewa lalle ni manzo ne na Allah, kuma lalle Allah ba zai tozartar da ni ba. Kuma ƙarshe Allah bai tozartar da shi din ba.
Wannan sulhu Hudaybiya shine zamanto wani babban buɗi wanda ya sanadiyar musuluntan sama da mutanen da suka musulunta kafin wannan sulhu da Hudaybiya din. So duk wannan yana nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Haka nan ma kuma kamar yadda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mai yadda, mai kuma amincewa da nasara Allah subhanahu wataala, ya yi ƙoƙari ya sanya wa sahabbansa irin wannan tarbiyyar. Sahabbansa su ma sun kasance su ma suna da irin wannan yadda da kuma jin cewa lalle Allah subhanahu wataala zai ba su nasara, zai kuma za kuma su samu rabo a wurin Allah subhanahu wataala, sawa'an ko a nan duniya ko kuma a lahira, sawa'an ko a ransu ko kuma bayan ransu. Alqur'ani ya hakaito mana irin wannan matsaya ta sahabbai, wanda za kusan za mu zo magana akan wannan a yaƙin Uhud, inda Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Yake cewa wanda mutane suka ce musu lalle mutane sun muku gangami, sun muku gangami, don haka ku ji tsoron su. A madadin haka kuma sai a madadin su ji tsoron su, to sai wannan abin da aka gaya musu din na tsoratarwa sai ya ƙara musu imani. Nan take suka ce lalle Allah ya ishe mu, kuma sannan kuma madalla da majibinci da wanda shine Allah subhanahu wataala. Dan haka duk waɗannan nusus ne wanda suke nuna mana cewa mai da'awa ko kuma duk wani mai ƙoƙarin kawo gyara, abin da yake kansa shine ya kamata ya kasance kada ya fidda ƙauna ga Allah subhanahu wataala. Duk halin da aka shiga na tsanani ko na wahala ko kuma na rashin jin daɗi, to shi dai ya ci gaba da aikinsa, kada ya fidda ƙauna ga Allah subhanahu wataala. Kuma nasara tana nan zuwa. Nasarar nan kila za ta iya kasancewa bayan ransa, kila kuma za ta iya kasancewa kuma da ransa, kuma kila ma bayan ran nasa ma za ta ma iya ɗaukar lokuta da dama. Allah subhanahu wataala ba zai masa hisabi akan cewa me yasa bai yi nasara ba, sai dai kuma Allah subhanahu wataala kuma zai masa hisabi akan me yasa bai tabbata akan tafarkin da aka umarce shi da ya tabbata akai ba. So wannan shine kusan darasi na bakwai, wanda kusan a wancan zaman mun yi magana akan shi sosai, mun dan dawo bayani saboda ya zamanto kamar wata bita. Darasi na takwas daga cikin wannan ƙoƙari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din shine sabrur rasul sallallahu alaihi wasallam ala mashaqqi da'wati wa awaiqiha wa tabi'atiha. Sabar rasul sallallahu alaihi wasallam ala mashaqqi da'wati wa awaiqiha wa tabi'atiha, falam yud'ifuhu mawqifu sukhriya ولم يحبط همته استهزاء مستهزئ من قريش أو من القبائل والأفراد الوافدين إلى مكة. Yake cewa haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ala mashaqqid da'wa akan, ko kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri akan walhalan da'awa da kuma abubuwan da suke kawo cikas a gare ta, wa tabi'atiha, da kuma nauye-nauyen kanta. Wannan bata sa falam yud'ifuhu mawqifu sukhriya, wani yanayi da ya tsinci kansa wanda ake mai izgili, wannan bata sa yayi rauni ba. Walam yahbitu himmatahu istihza'u mustahzi'un min Quraish aw min al-qaba'il wal afrad al-wafidin ila Makkah. Haka nan kuma ba wannan ba a iya rusa himmarsa ba, ko kuma ba a iya kashe masa jiki ba, ko kuma a kashe masa himmarsa ba sakamakon wani mai izgili daga cikin Qurayshawa ya mai izgili, ko kuma wani daga cikin kabilun Larabawa, ko kuma wasu daga cikin waɗanda suke zuwa garin Makka. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa a cikin wani yanayi mai wahala sosai na walhalu na da'awa, kuma ya samu kuma kamar cikas kenan, kuma akwai kuma nauye-nauye wanda ya gamu da su, amma wannan kuma bata sa kuma ya karaye ba, bata sa kuma ya ma raunana ba. Duk irin izgilin da za a mai, ko kuma irin izgilin da za a mai, sawa'an daga cikin gida ne ko kuma daga wajen gida. Wannan shine darasi wanda za mu yi amfani da shi a nan. A nan za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, amma haƙurinsa ba haƙuri ba ne ba irin na miƙa wuya, irin ya ce to shi kenan kawai shi ya haƙura ma ya koma ya zauna ya ƙi komai. Wannan shi ma za a iya kiran shi da haƙuri, amma kuma ba irin haƙurin da ake so ba ne ba. Mai da'awa so ake yayi haƙuri akan abin da zai fuskanta, amma haƙurin da ake so yayi kuma shine ya ci gaba da abin da yake kai, ba wai ya haƙura ya koma ya zauna ya ce shikenan ya iyayen sa ba, dan haka ya haƙura ya bawa Allah sauran. Shi haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan haƙuri ba ne ba, haƙuri wanda yake istislami ne, wato haƙuri na miƙa wuya.
Kuma wannan bata sa kuma ya kuma canza zancensa ba, ma'ana ya kasance ya canza yanayin da'awarsa ba saboda kawai ya ma yardar da wasu. Abin da yake faɗa shekarar farko sanda aka aiko shi shine yake faɗa da shekara ta 10, kuma shi ya ci gaba da faɗa kuma zuwa shekara ta 23 sanda ya bar duniya. Bai canza salansa, bai kuma canza yarensa ba, abu da yake faɗa. Saɓanin kila inda wani ne kuma zai ga cewa kuma ya kamata ya canza abin da yake faɗa, kila da yana faɗin wani abu wanda baya wasu daɗi, to yanzu bari ya juya ya dinga faɗan abin da yake wasu daɗi saboda ya ja su, wanda hakan zai zama to kuma an tozartar da da'awar, an jefar da ita. Dan haka shi haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan nau'i ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama kan cewa yayi haƙuri, kuma lalle kyakkyawan sakamako, kyakkyawan ƙarshe nasa ne ko kuma na masu tsoron Allah ne. Allah subhanahu wataala yana faɗa cewa fasbir innal aqibata lil muttaqin, cewa kai haƙuri, lalle makomar ƙarshe, lalle kyakkyawar makoma ta ƙarshe ta masu tsoron Allah ne. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan, kuma ƙarshe kuma ya kuma ga kyakkyawar makomar da ya samu, ma'ana ƙarshe yayi nasara. Jigajigan nan na Makka waɗanda suka zo suka saka shi a gaba, ƙarshe Allah sai da ya nuna mai ƙarshen su, yawancin su sai da Allah ya nuna mai ƙarshen su. Sannan kuma ƙarshe garin Makka ya zamanto ya ma karɓi musulunci, hasali ma ba ma iya garin Makka ba, dukkanin tsibirin Larabawa gaba ɗaya sai da suka karɓi musulunci kafin ya bar duniya. Bayan ya bar duniya kuma, kafin ka ce menene, yan shekara bai fi shekara 11, 12 ba, sai ga musulunci ya zamanto, sai ga addininsa, sai ga al'ummarsa, sai ga almajiransa sun zamanto sun kafa daula, daular da ita ce kusan mafi ƙarfi a duniya. Wannan kaga duk shi ke nuna mana cewa lalle abin da Allah subhanahu wataala din ya faɗa cewa kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Kuma duk mai janyo haka shine haƙurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Inda bai haƙuri ba, to da duk ba za a samu irin waɗannan nasarorin ba. A wani wurin Allah subhanahu wataala yana cewa fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, cewa kai haƙuri akan abin da suke faɗa, kuma sannan kuma ka tsarkake Ubangijinka kafin fitowar rana da kuma kafin faɗuwarta. A wani wurin Allah subhanahu wataala yana cewa fasbir inna wa'dallahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, cewa kai haƙuri, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma kada waɗanda ba su yadda da Allah ba ko kuma ba su imani da Allah ba su ma ruɗe ka. A wani wurin kuma Allah yake cewa fasbir inna wa'dallahi haqq wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar, cewa kai haƙuri, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma sannan kuma ka nemi gafarar zunubanka, sannan kuma ka tsarkake, kai tasbihi da godiyar Ubangijinka bil ashiyyi wal ibkar, a rana da kuma marece. A kuma wani wurin kuma Allah yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, yake cewa kai haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusul suka yi haƙuri, wato jajirtattun annabawan nan waɗanda kusan a cikin annabawa ko manzanni su ne kusan suka fi kowa daraja da falala, sakamakon irin ƙwazo da kuma irin haƙuri da suka nuna sama sama da kowa. Don haka wannan shi ke nuna mana kenan cewa tafarkin haƙurin shine kusan tafarkin dukkanin annabawa, kuma wannan tafarkin kuma shine kuma ya ma ɗaukaka wasu annabawan akan wasu. A wani wurin kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa fasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhiqin mimma yamkurun, cewa kai haƙuri kuma ka sani cewa haƙurin naka kuma ba komai ba dan komai kake ba sai dan Allah. Wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki a game da su. Wala taku fi dhiqin mimma yamkurun, kuma kada ka kasance kamar wanda yake damuwa da abin da suke kukkullawa na makirce makirce. Da sauran ayoyi da dama wanda Allah subhanahu wataala yake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake masa umarni da cewa yayi haƙuri, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan umarnin, yayi haƙuri, kuma ƙarshe kuma sakamakon kuma ya bayyana. Da haka wannan darasi ne ga duk wani mai da'awa ko malami ko wani mai ƙoƙarin kawo canji ko wani mai tarbiyya ko wani wanda dai yake dai ƙoƙarin, ko wani shugaba ko makamancin haka, shine cewa ba zai samu sakamako mai kyau ba dole sai yayi haƙuri, kuma wannan sakamako mai kyan ta iya ya bayyana a ransa, ta iya yiwuwa kuma sai bayan rayuwarsa zai bayyana. Ba lallai ya kasance ya bayyana a duniya ba, za ta iya kasancewa ma sai ma bayan barinsa duniya. Kuma ko da ma bai ma bayyana a duniya ba dai, to shi dai yayi nasa, idan ya je gaban Allah subhanahu wataala, Allah kuma Allah zai bashi ladansa. Wannan shine darasi na 8 daga fafutukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta yi wajen ƙoƙarin ganin cewa ya kira kabilu zuwa ga musulunci, wato haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma darasi na 9 kuma ya ce albad'u bid-da'wati ila at-tauhid li'annahu asasul islam Wa aslu da'watir rusuli alaihi salam. Yace farawa da kira zuwa ga tauhidi, li'annahu asasul islam, saboda shine ginshiƙin musulunci, wa aslu da'watir rusuli alaihi salam, kuma sannan kuma shine kuma tushen da'awar dukkanin manzanni, Allah ya ƙara yarda a gare su. Wannan idan muka dubi yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama irin tunkari kabilun da yake ƙoƙarin kiransu, sawan kabilu ne ko kuma ɗaiɗaiku ne, wanda dai muka yi su a baya, za mu ga cewa kusan dukkaninsu yana fara kiransu ne zuwa ga bautawa Allah azza wa jalla shi kadai, da kuma watsar da duk wani abu wanda ba shi ba, wanda kusan wannan shine kusan tauhidi. Daga nan kuma sai ya shiga kuma kiransu zuwa ga wasu al'amura, abin da ya shafi kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u. Wannan shi ke nuna mana kenan cewa fara da'awa da tauhidi shine kusan hanya madaidaiciya, kuma shine abin da ya dace, saboda shi tauhidin nan shine kusan ginshiƙin musulunci, kuma shine kuma asalin da'awar dukkanin manzanni. Tauhidi, musulunci, in ka cire tauhidi a ciki, to babu musuluncin a ciki kenan, babu musulunci, domin musuluncin ya gine ne gaba ɗaya akan miƙa wa Allah subhanahu wataala wuya a komai da komai, miƙa mai wuya ta fuskar ibada, miƙa mai wuya ta fuskar abin da ya ma shafi danganta mai ayyukansa, miƙa mai wuya ta abin da ya shafi karɓar umarni daga gare shi da kuma amfani da tsare-tsarensa da dai sauran al'amura da ya ga dama. Wannan shine tauhidi, kuma shine kuma musulunci. Zaka duk musuluncin da za a ce babu tauhidi a ciki, to wannan kaga ba musulunci ba ne ba, kusan zaka iya cewa kusan kamar fanko ne. Abinda kuma yake kuma ƙara nuni ga cewa kuma tauhidi kuma shine kuma da'awar dukkanin annabawa, za mu ga cewa kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa a wurare da dama, daga ciki yana cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Yake cewa lalle mun aiko a cikin kowace al'umma, lalle mun aiko manzanni a cikin kowace al'umma kan cewa lalle ku bauta wa Allah, sannan kuma ku kuma nisanci ɗagutu. Kaga wannan shi ke nuna mana kenan cewa duk wani annabi idan ya zo, abin da yake fara kira gare shi kenan a bauta wa Allah, sannan kuma a nisanci ɗagut. At-taghut a nan shine kusan duk wani abin da yake kishiyantar tauhidi, sawa'an wani abu ne wanda aka riƙe shi ba Allah ba, ko gunki ne, ko kuma wani mutum ne, ko wani waliyi ne, ko wani salihin bawa ne, ko wani tsari ne ma da ake tafiya a kai wanda ya ci karo da tsarin Allah, ko kuma kila wani shugaba ne ko wani sarki ne wanda aka ɗauke shi a matsayin Allah. Duk wannan duk ana kiran shi da wannan duk yana shiga ƙarƙashin tagut. Haka nan kuma a wani wurin Allah subhanahu wataala yana cewa yana faɗin cewa wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa ba mu aiko da wani manzo ba a kafin kai ba face sai da muka masa wahayi cewa lalle babu abun bauta bisa cancanta sai ni kaɗai, don haka ku bauta min. Ma'ana sai da muka masa wahayi cewa ya gaya mutanensa cewa ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle su bauta wa Allah subhanahu wataala. Da haka wannan shi ke nuna mana kenan cewa tauhidi shine asalin da'awar dukkanin annabawa. Haka nan da ayoyi da dama waɗanda suke mana ishara ga haka. Kuma muhimmancin tauhidi yana ƙara bayyana ne idan muka san cewa shine ma kusan tushen karɓar dukkanin ayyuka, domin duk wanda zai bauta, domin duk wanda zai wani aiki ba tare da tauhidi a ciki ba, to kuma Allah subhanahu wataala kuma ba zai karɓa ba. Inda daman sharaɗin karɓar aiki shine a yi shi don Allah, sannan kuma a kuma yi shi kuma bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin sa don Allah, kaga ana maganar ikhlasi kenan. To kaga in babu tauhidi ba maganar ikhlasi, domin daman can ma kila ma bai yarda da Allah ba, ko kuma baya ma saka Allah a cikin lissafinsa gaba ɗaya. To kaga irin wannan zai zamanto ma ko ya aikin ma aikin da ake ganin cewa kamar aiki ne na alheri, to ba lalle Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba, domin daman can ba dan shi aka yi ba, an yi ne saboda wata buƙata ta duniya. Sannan kuma yana daga cikin abin da yake kuma ƙara fito da muhimmancin tauhidi shine cewa shi tauhidi ba wai ba wani ma'lumat ba ne ba, ko kace ba wani kamar irin wani abu ne wanda za a je a haddace shi ba, a zo ana koro bayaninsa ba, ba kamar wani mathematical equation ba ne ba, abin da ake cewa mu'adala riyadiyya, ma'ana ba kamar wani lissafi ba ne ba. Abinda tauhidi yake ishara gare shi shine tauhidi abu ne wanda ake so ya bayyana a cikin ayyukan mutum, ya kuma bayyana a ya zamanto ya gyara masa zuciya, sannan kuma ya kuma bayyana a aikace a ayyukan mutum, kama daga abin da ya shafi mahangar da yake kallon rayuwa.
Da gare ta, sannan kuma da kuma yadda kuma yake ibadarsa, sannan kuma da kuma yadda yake gina alaƙarsa da Allah subhanahu wataala, sannan kuma da kuma yadda yake alaƙa da mutane gaba ɗaya. Wannan ana so a ga tauhidin ya bayyana. Ka kenan tauhidi ba wani abu ne wanda za a iya ce mai kamar theory ba ne ba. Tauhidi abu ne wanda yake aikace, kuma don haka kaga wajibi ne kenan a fara kira gare shi, domin duk wani aiki da za a yi to ana sa ran cewa wannan tauhidin, wannan aƙidar za ta bayyana a cikin wannan ɗinsa, a cikin ayyukansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani, ya ba wannan ɓangare muhimmanci sosai tun daga farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Bai gushe ba yana kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wataala. Kusan wannan ishara ne zuwa ga yadda rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take a Makka. Haka nan ma kuma idan muka zo garin Madina kuma ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, lokacin da ya fara tura sahabbansa zuwa ga ƙabilu domin su je su koya musu musulunci, za mu ga cewa yakan duk sanda zai tura mutum yakan mai wasici da cewa idan ya je to ga abin da zai fara kiransu gare shi, ya fara kiransu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wataala da bauta, sannan kuma daga nan in sun yarda da wannan sai kuma a je ko mataki na gaba. Misalin wannan shine hadisin Mu'az radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah ya tashi aika shi zuwa garin Yaman, yake ga masa cewa ya kasance abin da zaka fara kira gare su shine su kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai, sannan kuma daga nan kuma sai a tafi maganar sallah, zakka da ma makamancin haka. Haka dole shi ke nuna maka muhimmancin tauhidi. Shi dan shi tauhidin ne zai sa mutum duk wata doka idan Allah subhanahu wataala ya bashi, to kuma kaga zai bi wannan dokar, domin shi tauhidin daga cikin samarat ɗinsa zai haifar da mutum tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine kuma zai hana kuma mutum ya kasance yana aikata wasu laifuffuka, ko kuma sannan kuma ya kuma dinga kuma ƙoƙarin neman kusancin Allah ta hanyar aikata wasu ayyuka waɗanda suke masu kyau. Kasancewar shi musulunci ƙoƙari yake ce ya zamanto ya gina zuciyar mutum ne ta yadda zai zamanto ko da babu gwamnati, ko da babu wani wanda zai iya tsawatar da shi, to kuma ya san cewa lalle Allah subhanahu wataala yana ganin sa, yana tare da shi. To kaga wannan za ta sa ana sa ran cewa kenan abin da yake mara kyau zai ma nisanci wannan abin mara kyau, abin da yake kuma mai kyau ne kuma zai ƙoƙarin ya ma'aikata shi. Shi yasa za mu ga cewa kusan duk wani umarni, musamman ma idan ya kasance hukunce hukunce ne, Allah subhanahu wataala yakan fara sanya da ya ayyuhal ladina amanu, ma'ana yakan fara kira ne zuwa ga waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala su ne ake sa ran cewa za su karɓi wannan hukuncin. Idan umarni ne za su yi, za su aikata wannan umarnin domin kwaɗayin samun lada a wurin Allah subhanahu wataala. Idan kuma hani ne, to kaga ana sa ran cewa kenan za su nisanci wannan hanin saboda tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Amma idan babu wannan imanin, to kaga babu abin da zai sa su yi, ko kuma babu abin da zai sa su bari. Shi yasa za mu ga cewa muka auna salon musulunci wanda ya bi wajen ƙoƙarin daƙile wasu laifuffuka da kuma salon da wasu dokoki wanda suke na ɗan adam ne wajen daƙile wasu laifuffuka, za mu ga akwai bambanci sosai. Musulunci za mu ga cewa cikin ƙanƙanin lokaci yana cin nasara wajen hana wasu laifuffuka ko kuma canza yanayi na wasu halaye daga halaye marasa kyau zuwa halaye masu kyau. Saɓanin kuma wasu dokoki da wasu tsare-tsare na ɗan adam, sai ma kama ga cewa ma a madadin masu amma hana wannan abubuwa marasa kyau, to kuma sai kaga kuma ƙara tunzura mutane suke wajen faɗawa waɗannan abubuwan marasa kyau. Ina kusan ƙaramin misalin da ake bayarwa shine batun haramta giya. Batun haramta giya, musulunci sanda ya tashi haramta giya lokaci cikin ƙanƙanin lokaci, ko kuma ka ce yana haramta giya a mataki na ƙarshe, to kuma kusan kowa ya watsar da giyar. Ba a samu wani kuma wanda kuma ya zo kuma yana shan ta ba, ko kuma aƙalla ko da an samu wani yana shan ta, to yana shan ta ne saboda kawai wani abu na shaidan ko kuma watakila ko wani sarrai, amma ba wai dan ba a haramta ba. Idan muka ɗauki kissar yadda aka haramta giya, sananne ne cewa sanda za a haramta giya kusan ba lokaci guda aka haramta ta ba, saboda yadda giya ta zamanto kamar jini da hanta a tsakanin Larabawa, yadda Larabawa suke ta'amuli da giya, ko ruwa ba sa ta'amuli da shi. Wanda ya san adabin Larabawa ya kuma san tarihin su lokacin jahiliya zai shaida haka. To amma Allah subhanahu wataala cikin hikima da ya tashi haramta giyar, bai haramta ta gaba ɗaya ba. A karan farko sai nuni, sai ishara ga cewa ita wannan giyar akwai ithmun kabirun wa manafi'u linnas, wato akwai laifi mai girma, sannan kuma akwai wani ɗan amfani ga mutane, wanda kaga tun a nan sai zamanto wasu da yawa sun daina sha saboda jin cewa akwai ithmun kabirun.
Wasu kuma suka kuma ci gaba da sha saboda suna jin cewa ai an ce akwai wanafi'u linnas, manafi'u linnas, ba komai. To kaga daga nan sai zama to an rage waɗanda suke sha. Aka tafi mataki na biyu, Allah subhanahu wataala kuma ya hana muminai ya zama to sun shiga sallah alhalin kuma suna kuma cikin maye. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Kada ma ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye. Wanda kaga daga nan kuma sai zama to kuma an ƙara ƙayyade shan giya. Wani daga nan gaba ɗaya zai haƙura, wanda kuma bai haƙura ba kuma zai zamanto kuma an rage masa lokacin da zai dinga sha. Kaga kasancewar an ce kuma kada ya ma kusanci sallah alhalin yana cikin maye, to kaga zai zamanto sai dai ya sha ta kenan, ko dai ya sha ta bayan asuba zuwa azahar za ta iya sakin sa, ko kuma ya sha ta bayan isha'i wanda kaga kafin asuba ta sake shi. Amma tsakanin azahar da la'asar ba lalle ya iya sha ba, saboda ba lalle ta sake shi ba. Haka nan ma kuma tsakanin magariba da isha'i ma kaga ba lalle ya sha ba, ko kuma tsakanin la'asar da magarba da magarba da isha'i kaga nan ma ba lalle ya sha ba, saboda ba za ta iya sakin sa ba. To kaga a nan ya zamanto shi kansa an kayyade masa sha idan har ya yarda zai ci gaba da sha din kenan. Daga baya ko mataki na ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala ya haramta gaba ɗaya, wanda kamar yadda Anas radiyallahu anhu yake ba da labarin saukar haramcin giya din, yake cewa lokacin da ayar ta sauka akwai waɗanda ana zuba musu giyar a cikin kokonsu, suna jin ayar nan take suka ma zubar da ma wannan giyar ma, ba su ce irin to bari mu dan kurɓi wannan ba daga baya tunda wannan ne na ƙarshe daga nan sai mu daina ba. A nan take suna ji nan a wannan lokacin kusan kowa ya ma jefar da mata su giyar, wani yana cikin sha ya jefar, wani kuma dama yana da ma ita cikin bututu, yana da ita cikin kamar irin koren dasa ko wani kokonsa, bai ce to shi ke da ma bari in karar da wannan ba daga nan shi ke sai in daina ba. A kowa sai shiga ƙoƙarin zubar da tasa, wani ya fasa abin da ya tara ta, har ya zamanto ma garin Madina kusan kamar kwataman Madina kusan duk giya ne ko ta ko ina yake kurara. To kaga wannan shine kusan salo da Allah subhanahu wataala ya bi wajen haramta giya. Hakan kuma bai faru ba ne bai sai lokacin da ya sanya musu imani da kuma tsoron Allah a cikin zuciyarsu, ta yadda duk abin da ya ce musu za su yi, duk abin da ya ce musu su yi za su yi, duk abin da ya ce musu su bari to za su bari a guje. A kuma gefe guda kuma idan kuma muka ɗauki kuma dokar ɗan adam, ƙaramin misali da za mu ɗauka shine abin da ya faru a abin da ƙasar Amerika ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta aiwatar a kusan shekara ta 1930s, na ga shekara ta 1930 da wani abu. A wannan lokacin suka yi ta bincike suka gano cewa lallai giya tana da matsaloli a duniyance, tunda ba maganar lahira ake magana suke so ta duniya, tana haifar da abin da ya shafi kamar irin yawaitar kashe-kashe, yawaitar cutarwa, cin zarafi, hatsarurruka da dai matsaloli dai da dama dai wanda da wani kusan mai hankali ya sani. To wannan dalilin sai ta sa sai suka ga cewa to ya kamata a ɗauki mataki na ganin cewa an hana al'ummar wannan ƙasa shan giya. Kafin su yi wannan kusan sai da suka fara shimfiɗa ta hanyar irin buga tallace-tallace, yaɗa bayanai, kiran masana su zo su yi ta jawabi a bakin a kamar irin kafofin yaɗa labarai, neman mawaƙa, 'yan fim, a zo a yi ta kamfen na cewa a daina shan giya, a daina shan giya. Daga nan kuma sai kuma gwamnati kuma daga nan kuma sai ta ɗauki matakin hana shan giya ɗin, ya zamanto duk wani wuri da ake sai da giya ko kuma ake sarrafa giya an hana shi, an kulle wannan wurin, kuma duk wanda aka kama kuma ya sha kuma akwai hukunci mai tsanani a kansa. A madadin ya zamanto an samu canji, kowa ya guji giyar ya watsar da ita, sakamakon an daɗe ana kamfen wanda ake nuni ga illata da kuma hatsarinta, sannan kuma da kuma abin da gwamnati ta zo ta tanadar na horo da hukunci. To a madadin ya zamanto an samu canji, to sai zamanto kuma an samu akasin haka, sai zamanto masana'antun ma kusan karuwa suka yi, shan giyan ma sai zamanto ya ma nunnuku sama da da wanda da baya sha'awar ta, to sai yanzu sai ganin cewa yanzu ganin yadda aka takura a kanta, wannan kuma sai ta sa kuma ya fara tunanin cewa to ya kamata shi ma dai ya dai sha dai ya ji me a cikin ta hadda ma ake hanawa. Wanda kaga wanda hakan sai ta sa ƙarshe bayan an kashe biliyoyin kuɗaɗe, haka dai ƙarshe da gwamnatin da ta hakura dai ta dai janye, ta ma janye wannan ƙuduri nata, kowa aka ba shi dama ya zo ya ci gaba da shan giyarsa. Kaga wannan zai ƙara nuna maka bambancin dokar Allah da kuma dokar ɗan adam. Kaga dokar ɗan adam kasancewar ba a gina ta akan imani da Allah ba ne ba, tunda mutum me yasa zai daina? Zai daina ne saboda kila ko wani abin da ake nuna masa a duniya, to shi bai damu da wannan abin da duniya ba, shi ya da zai ma iya rasa ransa, zai ma iya rasa ransa, ba shi da matsala, shi dai kawai dai ya sha a barsa. To kaga wannan ba wani dalili da zai sa mutum ya daina abin da yake. Amma kuma idan ya kasance kuma an sa mai imani a cikin zuciyarsa, an sa mai tsoron Allah, an sa mai, an nuna masa cewa akwai hukunci a ranar alkiyama, akwai ranar alkiyama kuma akwai hukunci wanda ya daidai zai ga da kyau, wanda kuma ya kuma ba daidai ba kuma zai ga mara kyau. To kaga wannan za ta sa wannan ya daina. Wanda galibin matsalolin da ake fama da su a yau kusan rashin wannan tarbiyyar ne. Inda za a ce za mu salo na musulunci, Wato sanya tarbiyya, tsoron Allah a cikin zukatan mutane, to da laifuka da dama ma za a daina su. Ko da dai ba a daina duka ba, tunda dole akwai waɗanda su kuma bayan wannan duk yadda kai da su kuma dole sai ka ɗauki mataki a kansu. To amma mataki na farko shine kuma ka fara sanya tsoron Allah a cikin zukatan mutane, ka sa musu tsoron ranar lahira, ka sa musu kwaɗayin aljanna, ka sa musu tsoron wuta. To nan zaka ga kaso da yawa sun bar wannan. Bacin haka, doni kamfen da za a dinga yi, ana wani ɗauko ko wasu wasan ƴan kwaye ko wasu ƴan wasan kwaikwayo ko kuma wasu mawaka su zo su yi ta waƙa, ko kuma a zo a yi ta kiran wasu likitoci su zo su yi ta jawabi, wannan duk ba zai wani tasiri ba kamar yadda ya kamata. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin tasiri na imani da Allah, wanda shine wanda tauhidi ne yake haifar da wannan. Shi yasa annabawa gaba ɗaya idan suka zo sukan fara gina wannan ginshikin ne. Gina wannan ginshikin shine zai sa duk wani hukunci da suka zo da shi kowa zai karɓe shi, kowa zai karɓe shi. Domin sanda duk sanda misali Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo a cikin al'ummar Laraba akwai matsaloli da dama. Akwai matsala ta abin da ya shafi tattalin arziki, misali yaduwar riba, wasu mutane tsirari duk sun tattare dukiya sun danne ta, su kaɗai ne suke morarta, ba maganar zakka ko sadaka. Sannan kuma a gefe guda ko matsala ta abin da ya shafi halaye da tarbiyya, akwai yaɗuwar zinace-zinace, akwai zalunci, akwai abin da ya shafi cin zarafi da makamancin haka da dai. Sannan kuma gefe guda kuma ta ɓangaren siyasa akwai rashin haɗuwar kai, akwai mulkin mallaka da ake wa su Laraba a wannan lokacin ta ɓangaren Farisa da kuma ta ɓangaren Ruma da makamancin haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo kuma duk sai bai fara ta wannan matsalolin ba, sai fara ta hanyar tauhidi. Saboda in ka samar da tauhidi, to kuma shine kuma zai zamanto kuma duk wani gyara ma zai ma zo cikin sauƙi. Inda a ce wani ne, to kuma kila zai iya cewa to ya kamata bari in fara ta abin da ya shafi kamar irin matsaloli na kyawan na lalacewar tarbiyya da kuma rashin kyawawan halaye, wanda tabbas idan ya ce zai fara da su din zai samu wasu waɗanda za su mara masa baya, tunda dukkaninsu ai ba ɗaya ba su tare sun zama ɗaya ba. Mun ga yadda aka haɗa kai Hilful Fudul a baya, wasu ne 'yan jahiliya, 'yan tsirari suka ga cewa ana zalunci, bai kamata a dinga zalunci ba. To amma kuma nan ba hanya bace ba, saboda ƙarshe dai idan an tafi a haka to nasara ba za ta dore ba. Daga an fara zuwa wani lokaci, ƙarshe abin zai watse a dawo zero. Amma kuma idan aka fara ta tauhidi, to kaga ko bayan tafiyar su to zai zama an yi wani ginshiki wanda duk al'umma za ma ta tafi a kai. Haka wannan yana nuna mana muhimmancin tauhidi, kuma shine asasin da'awar kowane annabi, wanda a kansa ne ake iya gina duk wani abin da za a gina. In ba haka ba, to duk wani gini da za a yi sabanin wanda ba akan tauhidi ba, to kaga wannan zai zamanto kamar gini ne akan ruwa. Sai kuma darasi na ƙarshe kuma shine ma'rifatul mushrikina wa fiqhihim li kalmati la ilaha illallah wa annaha tahdimu kulla mu'taqadatihim alwathaniyya wa anzimatihim alkufriyya, ولهذا تحملوا المقاومة ولم يتفوهوا بها ولو على سبيل المجاملة. Shine ma'rifatul mushrikin wa fiqhihim li kalmati la ilaha illallah, sanin mushrikai da kuma fahimtar su ga kalmar la ilaha illallah, wa annaha tahdimu kulla mu'taqadatihim alwathaniyya, kuma sannan lalle wannan kalmar tana ruguza dukkanin aqidunsu na maguzanci, wa anzimatumul kufriyya, da kuma tsare-tsaren su na kafirci. Wa lihadha tahammalul muqawama, shi yasa suka jure tirjiya ga wannan kalma, wala mai tafawwahu biha, kuma ba su taɓa furta ta ba, walau ala sabilil mujamala, ko da kuwa saboda mujamala, ma'ana irin saboda da dai su dai irin da ya daɗaɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine kusan darasi na ƙarshe. A nan abin da za mu gani shine cewa ishara ce ga cewa mushrikai sun san ma'anar la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah. Sun san ma'ana, sun san kenan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira gare shi, sun san ma'anar tauhidi. Shi yasa ma kwata-kwata ma ko da wasa ma ba su taɓa faɗa ba, ba su taɓa faɗa ba, tunda Larabawa ne su, kuma sun san kuma kowace kalma idan ka faɗa ga abin da take nufi, kuma abin da take nufi ɗin nan kuma in dai ka kaci ka yadda, to kuma wajibi ne ka kama ɗore a kai. Al'adar Balarabe dama yana da wannan abin, idan ya faɗi kalma to kuma yana dogewa akan wannan kalma ko da ko zai rasa ransa. Shi yasa amma in ma tun ma farkon ba zai ma yi abu ba, to zai ce ma ba zai yi ba. Wannan kusan abu ne shahararre game da su a jahiliya. Ina kusan mun ba da misalin wasu a farkon karatukan da muka yi na wasu, na inda muke magana akan siffar su, wasu siffofi waɗanda suke da su masu kyau. So don haka sanin ma'anar wannan kalma ce yasa kwata-kwata ba ma su ma taɓa ma furta ta ba, saboda sun san cewa faɗan la ilaha illallah yana nufin gurguje bautar gumaka gaba ɗaya. Sannan kuma faɗan la ilaha illallah yana nufin kenan cewa kin yadda da duk da shirka da kuma dukkanin nau'ukan ta gaba ɗaya. Faɗan la ilaha illallah kamar yadda su suka fahimta shine Yana nufin cewa lalle Allah subhanahu wataala shi kadai za a bautawa, kuma sannan kuma za a mai ikhlasi. Sannan kuma sun san cewa kuma faɗan wannan kalma yana nufin cewa kenan duk wani tsari ko kuma wani jagoranci na addini ne ko na zamantakewa ne wanda aka gina shi akan ƙarya, akan tsari wanda yake ba na Allah ba, to kaga wannan yana nufin cewa duk zai ruguje gaba ɗaya. Da haka kaga kenan a taƙaice faɗan la ilaha illallah yana nufin kenan maslahohin wasu da yawa wanda suke amfana da tsarin da ake kai na zalunci da kama karya da kuma na kafirci, to kaga maslahohin su zai zamanto sun ma ruguje. Akwai waɗanda su bautar gumakan suke ba don sun imani da gumakan ba, sai dai kuma suna fakewa ne da gumakan domin wajen aiwatar da soye-soyen ransu da kuma zaluncinsu. Mutum ne shi kai tsaye ba zai iya fitowa ya ce ni ga abin da nake so a yi mun ba, saboda kowa zai gane cewa zalunci ne da san rai. To kuma sai ya fake da kuma gunki, ya ce gunki ya ce a mai kaza, ko kuma gunki kaza, ko kuma abun bauta ya ce kaza za a yi kaza shine daidai, kaza ba shi ne ba daidai ba, wanda shi wannan gunkin bai faɗa ba, amma kuma shine yake magana da yawun gunkin saboda ya ɓoye sarransa ya kuma samu kuma biyan buƙata ta ma duniya. To kaga idan irin waɗannan idan ya zama to kuma sun tabbatar da la ilaha illallah, to kaga kenan wannan soye-soyen ran da suke fakewa suke a bayan gumaka, to kaga kenan da an ruguza, tunda shi Allah subhanahu wataala babu wanda kuma zai iya fakewa a bayan sa ya ce kuma lalle ga abin da yake so, tunda shi Allah subhanahu wataala yana da sako, ya turo da manzo, kuma ga kuma littafi. Kaga kuma duk abin da yake so da abin da baya so duk yana cikin wannan littafin, kuma wannan manzon da Allah ya turo kuma shi ya riga ya faɗa. Kaga kenan an toshe duk wata ƙofa ta wata yadda wani zai iya fakewa da sunan Allah ya ce ko zai zalunci jama'a, ko zai cuce su, ko kuma zai tatse su, ko kuma zai kuma biya bukatarsa. So fahimtar wannan ta sa Qurayshawa ko kuma kace Laraba sun dinga fito na fito da wannan kalma, wanda kusan zaka iya cewa kusan yadda Qurayshawa suka fahimci kalmar la ilaha illallah a wannan zamanin, da yawa akwai waɗanda ma kusa ma ba ma su fahimci wannan kalmar ba, tare da cewa kuma musulmai ne. Sai kaga mutum yana faɗin la ilaha illallah, amma kuma yana aikata abin da yake cin karo da wannan la ilaha illallah din. Ya yarda cewa la ilaha illallah, amma kuma zaka ga kuma yana roƙon wani wanda ba Allah ba, ko kuma yana tsoron wani tsoro wanda Allah ne ya cancanci a ji tsoronsa, irin wannan tsoro. Haka nan kuma za kuma kaga kuma ya je yana ko bautar wani kabari, ko kuma yana wani abin da yake ya ci karo da ita kanta wannan kalmar, ko kuma kaga kuma ya ma je ya ma rungumi wani tsari wanda wannan tsarin yana fito na fito ne da shi kansa la ilaha illallah din da ma makamancin haka, wanda kaga wannan kusan kamar kusan tifka da warwara ne. Kuma wannan shi ke nuni ga cewa lalle kenan su kafiran Makka sun fi wasu da yawa a wannan zamanin sanin asalin meye ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah subhanahu wataala kusan yayi ishara akan haka inda yake cewa innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, cewa lalle idan an ce musu ku ce, idan an ce musu lalle babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai a ga suna girman kai. Wanda hakan yake nuni ga cewa sun sani, kawai dai girman kai ne za ta sa ba za su karɓa ba, saboda dalilan da muka faɗa cewa karɓar wannan kalma yana nufin kenan cewa duk wani tsare-tsarensu da rayuwarsu da kuma zamantakewarsu da maska gina akai kaya kenan yana nufin duk za a ruguje. Duk wani wanda da yake fakewa da wannan yake cin karansa babu baka, to kaga yanzu an toshe masa wannan ƙofa. A wani wurin kuma Allah subhanahu wataala yake hakaitowa game da su inda yake faɗin abin da suke, yanayin da suke shiga idan aka ce musu la ilaha illallah, inda yake cewa aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, inda suke faɗin cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida abun bauta ƙwaya ɗaya, lalle wannan abun mamaki ne. Wato maida bauta Allah shi kadai din shine abun mamaki a wurin su. Haka nan kuma a wani wurin Allah yake cewa idza zukira Allah shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, yake cewa idan har aka ambaci Allah to sai kaga zuciyar waɗanda ba su imani da lahira ba ta kama irin ta shiga kunci da kuma damuwa. So duk wannan yana nuna maka cewa yadda waɗannan mutanen suke sun san kalmar la ilaha illallah, amma saboda kasancewa ta barazana ce a gare su, wannan ta sa ko da wasa ma ba su taɓa faɗanta ba. Al'ummar Qurayshawa idan muka ɗauke su a mizani na yau, za mu iya cewa kusan al'umma ce wacce kusan take mai cikakkiyar yanci, wanda ko turan yamma ma kusan iyakarsu kenan haka, saboda al'umma ce wacce akwai kusan abin bauta kusan sama da wajen 360 a bakin Ka'aba. Kaga in mutum kaga ƙarshen yanci kenan, kaga sai abin da mutum ya ga dama zai bauta, in ma mutum ya ga dama ma kada ma ya ma bauta kowa, in mutum ya ga dama ma ya ma ji ma ya ma bauta wasu ma abubuwa daban, sannan kuma zai in ya ga dama kuma ya je ya sha giya yayi abin da ya ga dama, babu wanda zai takura masa. Wannan shine kusan tsari na jahiliya na wancan lokacin, wanda kusan yayi kama da irin wannan tsari.
Na tsarin da ma ake ciki a yau, tsari ne mai cikakken yanci. Mutum ya ga dama ya bauta abinda zai bauta, in kuma ya ma ga dama ma ya ce ma ba zai ma bauta ba, to kuma kada ma yayi. To amma kasancewar musulunci ya zo ne da yi wannan tsarin garan bawal gaba ɗaya, to kaga ko dole a mayake shi. Shi ba shi da wannan yanci, ba shi da ma wannan yancin, domin su sun fahimci cewa shi musulunci, da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da'awa bace ba wacce ta zo domin ƙara wani abin bauta a cikin ababen bauta da ake da su wajen 360 ba. Da'awa ce wacce ta zo da ruguje duk wani ababen bauta 360 ɗin nan da kuma tabbatar da wani abin bauta ƙwaya ɗaya, wanda daga gare shi duk za a karɓi dukkan wani tsari ko kuma dukkan wani hukunci, kuma shi kaɗai ne za a bautawa, ba za a ɗauki wani haƙƙinsa ba a bawa wani. So wannan kaga dai yana ƙara nuna mana yadda Quraisha suka fahimci musulunci, kuma wannan dalilin ne ta sa suka ƙi su ma karɓi musulunci. Ba wai ba su fahimce shi ba ne ba, sun fahimce shi, fahimtar tasa ne ma ta sa masu kama ƙi ma su ma karɓi wannan musulunci. Kuma wannan yana nuna mana cewa kenan ita karɓar gaskiya bai zama to lalle mutum idan yake karɓar gaskiya bai fahimce ta ba ne ba. Akwai wanda ya fahimce ta, shi yasa ma ya maki karɓar tata saboda wani dalili wanda yake cikin zuciyarsa. Don haka rashin fahimtar gaskiya ba shi da alaka da rashin karɓar gaskiya ba shi da alaka da rashin fahimtar ta. Har ma kaga wasu ana zargin su, ana cewa wai sun isi bayani, yayin da ko abokan gaba su ko kuma wasu makiyan su kuma suke ta bayani, su suna ta shiga media, suna ta kaza, suna ta kaza. Yin bayani yana da kyau, mutum ya shiga inda ya kamata ya shiga, ya yi bayani, ya faɗi addinin sa, ya faɗi haƙƙoƙinsa, ya faɗi kila irin zaluncin da ake masa, duk wannan yana da kyau. Amma kuma wannan kuma ba shi ke kuma nuni kuma ga cewa kuma lalle sai an lalle tabbas za a karɓi wannan abun ba, har ma amma shiga ma kila aibata shi akan cewa ya ƙi yayi bayani. Akwai waɗanda sun fahimta ɗin, amma kuma ba za su taɓa karɓa ba, saboda karɓar kusan za ta ci karo da abin da suke so. So wannan shine kusan dai a dai taƙaice game da waɗannan darussa wanda za mu amfana da su a cikin wannan kissa ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafafutuka domin ya ga cewa ya kira ƙabilu zuwa ga musulunci, wanda a ƙarshe kuma samarar haka, alfanun hakan kuma ya fara tabbata, kamar yadda za mu zo mu gani a zama na gaba insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.